A yayin ci gaba da shari'ar zarge-zargen da ake yi wa Malam Abdul-Jabbar Nasiru Kabara a yau Alhamis 3 ga watan Maris na shekarar 2022, malamin ya yi rantse da Alkur'ani kan cewa bai aikata zarge-zargen da ake yi masa ba. Tun da farko masu gabatar da ƙara ƙarƙashin Barista Suraj Sa'id San sun gabatar da kansu, sannan su ma lauyoyin malamin ƙarƙashin Barista A.O. Muhammad suka gabatar da kansu. A nan ne lauyan malamin ya buƙaci a baiwa wasu mutane dama da su shigo kotun domin taimaka masa wajen fitar da bayanai daga littattafai. Nan dai aka yi ta tafka muhawara. Daga ƙarshe malamin ya ce a daina tababa, zai yi komai da kansa, kotun kuma ta amince. Daga nan aka tambayi malamin ko zai rantse da Alkur'ani, ya amsa da eh. Aka umarce shi da ya yi alwala, ya amsa da cewa yana da alwala. A nan ne mai shari'a ya umarci a ɗauko Alkur'ani a miƙa wa malamin. Inda shi kuma malamin ya rantse akan ƙaryata tuhume-tuhumen da ake zarginsa da su. Nan take lauyansa ya fara da tambayarsa yana ba da amsa, ciki kuwa har da tambayar ko ya amince da cajin da ake masa guda huɗu. Nan take ce bai aikata ba. Nan take ce bai aikata ba. Wannan shine yadda ta kaya a zaman kotu na yau.
Sai ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bakoji TV, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.